Cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sheikh Abdullahi Gwandu ya kawo a cikin Sabilu Sunna, yake cewa cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallam shine son duk wanda yake da alaka da shi. Sai ya kasance kana son matan shi, kana son 'ya'yan shi, kana son ahlu baitihi, kana son sahabban shi, kana son garin da ya zauna. Watan duk da adiba a ga cewa kai babu abin da sake son sahabban manzon Allah don alaƙa su da Annabi da irin gudunmuwar da suka ba Annabi, wannan ƙara son Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Son matan Annabi yana cikin son shi. Haka Makka da Madina, kawai kai ka ji ka fi son Makka da Madina akan London da Paris. Kuma zai yiwu London da Paris sun fi Makka da Madina kyau, amma kai ba girma ba kyau kake dibi ba, kai abin da kake dibi cewa wannan gari nan Annabi ya zauna, ni kuma ina son wannan garin don yana da alaka da Annabi. Haka Majnunu Laila yake yi ko? Yace wala qad amurru ala diyari diyari Laila fa uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara la amruka ma hubbal jidari shagafna qalbi walakin hubba man sakana diyara. Yace ina bi a unguwar su Laila sai in dinga sumbunta wannan gina, in dinga sumbunta wannan gina. Yace na rance maka da Allah ba son gina yadda mi zuciyata ba, ba son gina nake ba, amma son wanda ya zamna cikin ginat. Saboda ina son Laila, gidan su Laila ne, don shi sai hatta da gina gidan su Laila son ta nake. Kaga bale kai da Makka da Madina inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Don shi Imamu Malik baya tahiya Madina da takalmi saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce Annabi yana can ƙasa, ba zan iya takawa in tafi da takalmi ba. Don haka.